العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya raya mu, ya ba mu lafiya, ya dawo da mu yau Juma'a a lokacin da muke zaman jiran lokacin fitowar liman. Idan liman ya iso, insha Allah ta'ala za mu ɗan tunatar da kawunanmu a cikin wannan littafi a mai suna Al-Muhlikat, Al-Mubiqat, Mubiqatun Nar. Ma'anar littafin, abin da ake nufi, wasu abubuwa ne da suke hankarwa, suke turmuza mutum a cikin wuta kuma su dawwamar da shi a cikin wuta. Wasu ayyuka ne malam ya keɓe a wannan littafin mai albarka. Wanda ya rubuta wannan littafin shine Dr. Yusuf al-Madri. Wasu laifuka ne wanda idan mutum yana yin irin waɗannan laifuka, za su halakar da mutum, za su wajabta masa shiga wutan jahannama, sannan za su sa mutum ya dawwama a wutan jahannama matuƙar yana yin waɗannan abubuwa. Laifuka ne guda 50 a cikin wannan littafi. Na ɗauko mana laifi na uku da na huɗu da na biyar, idan akwai lokaci mu ƙara da na shida. Laifi na uku wanda na bar biyu baya kenan, ina fata an gane. Malam ya jero laifuka guda 50 ne. To guda uku nan da ɗauko, na ce bari mu yi magana a kansu. Lokaci ya ba mu mai na huɗu ɗin. Shi ne uquq wa qati'ur rahim, uququl walidai, saba ma iyaye, sannan kuma da qat'ur rahim, yanke zumunta. Wannan laifuka ne guda biyu, amma malam ya gwama su wuri ɗaya domin suna tafiya da irin aiki iri ɗaya ne. A farko sai malam ya kawo ayan Alƙur'ani mai girma inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa: wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Ma'anarsa shine wa qada rabbuka, Ubangijinka, ubangijina, ubangijinki, Ubangijinmu dukanmu ya riga ya hukunta. Qada, abin da ake nufi da qada, wato Allah ya riga ya zartar, ya riga ya rubuta cewa Allah ta'budu illa iyyahu, kada ku bauta ma kowa Sai shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba a bauta wa kowa sai Allah. Bayan haka kuma iyaye ma ba a bauta musu. Su abin da ake musu, wa bil walidayni ihsana. Iyaye ana kyautata musu. Iyayenka ana so ka kyautata musu, kai musu ladabi, kai musu biyayya, amma babu bauta tsakanin. Ina fata an gane. Ko da iyayenka Allah ya kiyaye sun zama to ba musulmai ba, to dole ne ka kyautata wa iyayen nan naka. Dole ne kai musu ayyukan da za su zai faranta musu rai. Sai dai idan suka kiraye ka zuwa ga bauta ga ainihin saba wa Allah ko kuma bautan abin da suke bauta, to nan ne ba a yi musu biyayya. Kuma ba za ka fito na fito da su ba a kai. Cikin hikima za ka yi. Ina fata an gane. Malam ya ce ورد هذا الأمر أكثر من 17 مرة في القرآن الكريم. Wannan umarni na wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu ɗin nan, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo shi a cikin Alƙur'ani kusan su 17. Allah yana ce maka wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Allah ya ce kada ka bauta wa kowa, Allah ya riga ya hukunta kada a bauta wa kowa sai Allah shi shi kadai. Iyaye ana yi musu biyayya. Ina fatan gani. Kuma wa qad naha al-islam an huquqil walidayn. Kuma mu sani cewa musulunci ya hane mu da saba ma iyaye. Musulunci nan da muke kai, tunda mun yadda mu musulmai ne, to musulunci ya hane mu da mu saba wa iyaye, mu tozartar da iyaye. Wa an qatila rahim, sannan kuma musuluncin nan ya hane mu mu rinka yanke zumunta ƴan uwanmu. An san zumunci ko? Zumunci, musulunci ya hane mu da mu rinka yanke zumunci. Wajibi ne mu rinka sada zumunci. Wajibi ne mu rinka sada wa ɗan uwanmu zumuncin su. Ko da mene, ko da su suna yanke. Ina fata gane. Wani sahabi ya zo wurin manzon Allah, ya ce wa manzon Allah, ya manzon Allah, ni ina kyautata ma ƴan uwana, amma su kullum suna munana, kullum sun saba musu ke, amma ni kullum ina neman hanyar da zan kyautata musu ne, in sanya su su yi farin ciki, in ziyarce su, amma su ba sa ziyarta. In na ziyarce su in kyautata musu, amma su ba sa kyautata musu. Manzo Allah ya ce wallahi in kunta kama kunta, in dai haka ne, inda ka faɗa ɗin nan haka ne, to fa anta fil janna, kana aljanna. Ina fatan gane. Kuma kamar kana mene, kamar kana sanya musu garwashin wuta ne a kan in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wani ma gadin shi hana shi suka yi, wai ya ce zo bariki ya kare.
Na?
Wani ma gadin shi hana shi suka yi, suka ce wa ya ce zo bariki ya kare.
Wa yake gadin sa?
Gadin shi na iyayen shi.
Ok, gadin shi aka hana shi saboda ya shigo bariki.
Hana shi suka yi. Ya zo bariki ya
To kila ya zo bariki bai ziyarta.
Eh?
Kila ya zo bariki bai ya manta da shi.
A yana ziyartar su mana kurin da Eh.
Yana kyautata musu, yana musu biyayya, sun saba.
Eh. Dan me zai zo bariki ya kare?
To kila sun ce bai kare zo bariki ne ya hana su. Akwai dai abu irin wannan, akwai abu. Kada a goyi bayan ɗaya a abin nan ba. A bincika menene ya faru farko kafin suka ce mai dan bai je bariki je zauna. Kun da ya kalmar shi ko? Mun hana shi gadon sa wajen mai je bariki ya zauna. Kaga kenan ba sa so ya je bariki ya zauna.
Gafarta malam.
To ba zai zo ya nemi kuɗi ba.
Na.
Muƙaddara ma baya zuwa wurin su.
Eh.
Rashin zuwa wajen su yana hana shi gado?
Eh. A ba zai hana shi gadon shi ba. Ba zai hana shi gadon shi ba. Ko da yana saba musu, ko da suna kace da su, suna hannun riga da junansu, to idan gado ya zo zai ci gado. Ina fata an gane. Akwai abubuwan da suke hana cin gado daban, amma don kai ka tafi cikin bariki ka zauna kana ziyartar ƴan uwanka, mahaifinka ya rasu, dole ka zo ka ci gado. Wajibi ne kuma su ba ka gadon ka. Ina fata an gane. Abin da nake nufi a nan shine kila abin da yake su abin da suka dogara a kai, Ya ki musu biyayyar cewa kada ya je bariki zauna, ga inda zai zauna, ga inda ya sun ba shi shawara da sauransu, amma ya balle ya tafi bariki. Kila kuma bariki nan ba aikin alkhairi ya je yi ba, ba nema ya je yi ba, kawai ya tafi sha'aninsa ne.
Neman kuɗi yake yi.
Misali, Na?
Neman kuɗi yake yi.
To alhamdulillah, to sai koma ta guda da Allah ya sa mu dace. Na, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa la yadkhulu jannata qati. Duk mai yanke zumunta ba zai shiga aljanna. Kana yanke zumunta yan uwanka, ba ka sada zumunci, manzo Allah ya ce ba ka ba aljanna. Ina fata an gane. Kun ga zumunci ko? To da haka zumunci wani abu ne babba, wani abu ne mai girma. وعد النبي الكريم حقوق الوالدين من أكبر الكبائر. Sannan kuma manzon Allah, manzon rahama, manzo mai karamci, ya kidanya saba wa iyaye yana daga cikin manya-manyan zunubai, cikin manya-manyan kaba'irai. Manzon Allah ya sa saba wa iyaye na ciki. Wata za harama Allah jalla ala qatil ar-rahim. Kuma haka nan Allah ya haramta ma mai yanke zumunta shiga aljanna. Mai yanke zumunta ba, Allah ya haramta masa aljanna. Kamar yadda muka karanta hadisi manzon Allah, la yadkhulul janna qati'ur rahim. Mai yanke zumunta ba zai shiga aljanna ba. Sannan sai ma ya ce wa kullu dhanbin musnatun an yu'akhkharu intiqam min fa'ilihi ila yawm al-qiyamah. Dukkan wani zunubi da mutum zai aikata, Allah yana jinkirta masa kamun da zai masa har zuwa ranar alkiyama. Sai ranar alkiyama ya tsaye da shi ya ce don me kai kaza. Kun gane ko? Sai dai uququl walidai, sai dai kawai saba ma iyaye. Shi saba ma iyaye ba a barin sai an je gobe kiyama. Allah baya barin shi sai an je gobe kiyama. Amma duk wani zunubi da zaka yi, Allah yana daga maka. Allah yana barin ka har sai ranar mene? Har sai ranar da ka je gaban Allah ya tume ka me yasa. Amma ban da saba ma iyaye. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa hadisi, hadisin sai yake cewa kullu dhanbin yu'akhkharu Allahu minha ma sha'a ila yawm al-qiyamah. Dukkan zunubi ana jinkirtawa mutum shi, abin da Allah ya so yake jinkirtawa mutum har zuwa ranar alkiyama. Allah yana iya barin ka duk abin da kake yi, kana kaza, kana kaza, Allah yana ɗaga maka kafa har sai ranar da Allah ya kama ka, ka zo wurin shi, ka je gaba gare shi, sai ya kama ka da shi. Ina fata gani. Illa uququl walidain, sai dai saba ma iyaye kawai. Fa innahu yu'ajjilu li sahibi. To shi saba ma iyaye, Allah yana gaggauta wa mai yin sa a nan duniya. Daga nan duniya za ka fara ganin sakamakon saba ma iyaye. Daga nan duniya mutum zai dinga ganin a me yasa abubuwa na ba sa tafiya daidai. Shi yasa in ka ga mutum abubuwansa ba sa tafiya daidai, ya kama nan ya rikice, ya kama nan ya faɗi, ya kama nan ya lalace, to ka binciki yaya ya baro iyayensa, yaya ya rabu da iyayensa. Ina fata gane. Duk mutumin da ya rabu da iyayensa lami lafiya, za ga al'amuransa suna kyau. Wani mutumin da bai rabu da iyayensa lami lafiya ba, to al'amuransa ba gaskiya sai a hankali. يعني العقوق في الدين في الدنيا قبل يوم القيامة. Ana nufin ana masa azaba, ana azabtar da mutum tun a nan duniya ga mutumin da yake saba wa iyayensa. Wa qad la'ana Allahu al-aqul walidai. Haka kuma hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya la'anci wanda yake saba wa iyayensa, kama akhbara Nabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari cewa Allah ya la'anci mai saba wa iyayensa. To ya ake saba wa iyaye? Ya ake wulaƙantar da iyaye?
Shine mutum ya yawan yana sa'insa da su, baya jin maganar su. Iyaye su ce kaza suke so ka yi, kai kuma ka ce kai kaza ne, ka rinka ɗaga sautin ka a kansu, ba ka jin tausayin su. Wannan shine saba wa iyaye. Ba ka jin tausayin iyayenka, duk abin da suka saka ka ƙi, ce kai ba shi ka ga daman yi ba. In suna magana, maganar su yana maganar ka yana sama da tasu. Wannan duka saba wa iyaye. Wannan yana ɗaya laifi ne cikin laifuka guda 50 wanda suke wajabta wa mutum shiga wuta, kuma su dawamar da shi a cikin wuta. Laifi na huɗu cikin laifuka guda 50 da suke ainihin sanya mutum ya shiga wutar jahannama, wal iyadu billah, shine al-qatl, qatlun nafs allati harrama Allah illa billah, kisan kai, kashe ran da Allah ya haramta a kashe ba tare da wani haƙƙi ba. Kashe rai da Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta a kashe ba tare da wani haƙƙi ba. Ya koyar uwan musulmi, mu duba rayuwar mu ta yanzu, yadda rai ya zama ba a kan komai ba, ba a ɗauke shi da komai muhimmanci ba. Kai, ran kaza ya fi nauyin kashewa kan ran adam. Ina fata gane, a kashe mutum ba wanda zai damu. A kama mutum a yi meye, a yi meye, a kashe shi kuma. Ina fata gane. Saboda haka wajibi ne kiyaye ran ɗan adam, kiyaye ran ɗan adam wajibi ne. To, a wannan sai malam ya fara da cewa ja'ala Allahu al-qatlul Muharram illa bil haqq. Allah ya sanya kisan rai haramun ne face da wani haƙƙi. Kila ya kashe ne, shi ma za a kashe shi. Ya yi aikin da wani haji ne na kisa, shi ma za a kashe shi. Ya taɓa rai, za a taɓa ransa. Ina fata an gane. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa annahu man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasadin fil ard fa ka'annama qatala an-nasa jami'a. Allah Tabaraka wa ta'ala ce annahu, lalle yadda al'amari yake, man qatala nafsan, duk wanda ya kisan kai, ya kashe rai, bi ghairi nafsin, ba tare da wai ta kashe wani abu ba, babu wani haƙƙi a kai, haka nan kawai ya bindige shi, haka nan kawai ya sa wuƙa ya yanka shi, haka nan kawai ya sa gatari ya sare mai kai. Na fata an gane. To, bi ghairi nafsin aw fasadin fil ard, ko kuma mutum ya taɓa na a bayan ƙasa, ya yi ta kisan kai a bayan ƙasa, fa ka annama qatala nasu jami'a. To idan ka kashe rai guda ɗaya, to kamar ka kashe mutane ne gaba ɗaya. Domin wannan ran da ka kashe, tsatsonsa ka kashe su. An fahimci abu? Kila a ta dalilinsa zai haifo mutanen kirki da yawa, to kashi yanzu ka kashe shi. To ka annama qatala nasu jami'a, kamar ka kashe rai ne gaba ɗaya. Ina fata an gane. Wa qala ta'ala mubayyinan jazaa al-qatil al-mu'tamid. Sannan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa, yana bayani akan kisan kai da ganganci. Kisan kai na ganganci, sai Allah ya kawo hukuncinsa, shi da kanshi Allah ya kawo hukuncin kisan kai da ganganci. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adaban alima. Allah ta'ala yake cewa ma'ana wa man yaqtul mu'mina, duk wanda ya kashe rai mu'mina, ya kashe mutum mu'mini, kun gane ko, muta'ammidan, kuma da gangan ya kashe shi, ba wai kuskure yayi ya ture shi da mota ya mutu ba, ba kuskure zai je harbin wani abu ne ya harbe shi, ina fata an gane, da gangan yayi kisa. Allah Tabaraka wa ta'ala ce fa jazaohu jahannam, Abubuwa guda biyar Allah ya lissafa. Ku gane ko? Na farko, sakamakon sa wutan jahannama. Direct wutan jahannama. Duk wanda ya kisan kai da gangan. Ya Allah, da ma dai waɗanda suke kisan nan su ji wannan aya. Su kama mutum su ce ba a kawo kaza ba za kawai su bindige shi. Amma dai za su ji wannan aya. Fa jazaohu jahannama, sakamakon mutum wutan jahannama. Ɗaya kenan ko? Na biyu, khalidan fiha, in ya shiga wutan jahannama zai dawwama ne gaba ɗaya, babu ranar fita. Kun san akwai wasu zunubai da in ka aikata su za ka shiga wutan jahannama, amma adadin lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗiba ma na wannan laifin da kai. Ina fata gane. Iyakan laifin da kai, iyakan azaban da za a yi maka, a tsallake ka a sanya ka aljanna. Ku gane ko? Bayan abu na biyu, bayan ya dawoma a cikin wutar jahannama, wa ghadiba Allahu alaihi, Allah kuma ya yi fushi da shi. Allah ya yi fushi da shi, yana cikin wutar jahannama ba, amma Allah ya yi fushi da shi. Abu uku ko? Sannan ba haka ba, wa adda lahu azaban aziman, kuma Allah ya tattala masa azaba mai girma, babba, mai tsanani a cikin wutar jahannama. Malamai tafsiri suka ce babu wanda Allah ya haɗa wa irin wannan azaba sai wanda ya kisa kai, sai mai kisan kai. Allah ya fushi da shi, Allah zai dawo da shi a wutar jahannama. Ko zai shiga wutar jahannama kanta, sannan zai samu azaba mai raɗaɗi, azaba mai tsanani a cikin wutar jahannama. Yau mu ɗauka ma yanzu a ce alƙali ne yake ma hukunci, ka je gidan yari da aiki mai tsanani da azaba. Yaya? In ka ga mutum ya yi zama wani abu. To wannan Allah ne ya yanke maka wannan, ya yanke masa wannan hukunci. Duk wanda ya kashe rai ɗaya, Allah ya ce sakamakonsa gidan wuta. Allah zai dawwama a cikin wutar jahannama, kuma zai samu Allah yana fushi da shi. Sannan kuma Allah ya la'ance shi, ya tsine masa, shi ne ya nisanta shi daga rahamarsa. Tsinewar Allah shi ne ya nisanta mutum daga rahamarsa. Sannan bayan haka yana da azaba mai raɗaɗi a gobe kiyama. Wa qad harrama al-qatil min mirath al-maqtul jaza'an wifaqa. Wanda kuma yanzu kisan da mutum yayi, ya gaji da ganin shi ya talauci ya ishe shi, ga mahaifinsa na da dukiya, to shi kawai a ci gado, sai je ya kashe mahaifi. To wannan shi ba, in dai an gane shi ya sanadin mutuwar mahaifinsa, to ba shi da gado a wurin mahaifi, ba shi ba gado. Ina fata an gane. Mutum ya kashe wanda zai gada saboda kawai shi ya samu gadon da ya shi ya yana sauri ya ci gado. Ina fata an gane. To ba shi ba gado, ya haramta mu kanshi gado. Kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa la yurisu al-qatil, wanda ya kisan kai baya gado. Duk wanda ya kashe rai saboda ya ci gadon wannan wanda ya kashe din, babu gado a kansa. Allah ya haramta masa gado, ko kuma shi kanshi ya haramta masa kanshi gado. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la zawalu dunya ahwan inda Allah min qatl rajul muslim. Manzo Allah sai da ya rantsa ya ce wallahi na rantsi da Allah, duniyar nan gaba ɗaya a tafiyar da ita babu ita, kai har ɗakin Ka'aba a rushe shi, ya fi sauƙi da ka kashe mutum ɗaya musulmi, ya fi sauƙi da a kashe rai ɗaya mumini. Duniyar ta zamto babu ita, ta ƙare, saboda a tsare ran mumini ɗaya musulmi. Na fata gane, har Makka a rushe ta, Zanto babu, to ya fi zaman lafiya da a kashe rai ɗaya. Kun ga musulunci yana mene? Yana kiyaye kisan kai. Ya ja kunne wurin kisan kai. Sannan a wani hadisi manzo Allah ce kullu zambi asa Allahu an yaghfira illa rajulan yamutu mushrikan. Dukkan zunubi ana sa rai in tsakaninka da Ubangijinka ne ka saba masa, Allah ne ya ce kada ka yi, ka je ka yi, to ana sa rai Allah ya fi, ana sa rai Allah ya fi mai wannan zunubi. Sai dai waɗannan kawai wanda ma Allah manzo Allah zai lissafa wani su ne kawai ba a sa rai Allah ya fi in dai mutum ya mutu da wannan. Ina fata an gane. Amma duk sauran zunubai ana sa rai Allah ya fi mutum. Zunubi na farko shine ar-rajulu yamutu mushrikan, mutumin da ya mutu yana shirka. Duk mutumin da ya mutu yana shirka ga Allah, yana haɗa Allah da wani, to ba a sa rai Allah zai yafe masa. Kun gane? Domin Allah shi da kansa ya alƙawari ya ce baya saba, baya gafarta mu duk wanda ya shirka da shi, amma yana gafarta koma baya. Shi ma mene? Liman ya sha, ga wanda Allah ya ga dama ya yafe mawa. Sannan aw rajulun yaqtulu mu'minan muta'ammidan, laifi na biyu da Allah baya yafewa shine mutum ya kashe mutum ɗan uwansa mu'min. Wannan laifuka guda biyu, shirka ga Allah da kisan kai, to Allah baya yafe wannan laifi. Saboda haka mutum ya kiyaye daga yin shirka, mutum ya kiyaye daga kisan kai. Matuƙar da gangan mutum ya yi kisan kan nan, wallahi mutum ya kiyaye. Ina fata an gane. ولهذا نهى صلى الله عليه وسلم أن تروع المؤمن ولو بإشارة بالسلاح. Saboda haka ne ma manzon Allah ya kawo wani ka'ida. Ka'idan da ya kawo shine haramun ne ka nuna mutum da makami, ka nuna mutum da wuƙa, za ka soka ma wuƙa, to haram kai. Ko ka nuna mutum da bindiga haka, haramun. Manzon Allah ya hana kada ka nuna mutum da makami. Kai ko da da ƙarfe ne, ce yanzu in buga ma ƙarfe nan, haramun, mutum ya yi haramun. Ina fata an gane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yushir ahadukum ila akhihi bisilah, kada ɗayan ku ya nuna ma ɗan uwansa makami ko da abin nan ne wuƙa, kada ka yi ka nuna wa mutum ko takobi, ka ɗauko takobi ka nuna wa mutum za ka halaka shi. Kada mutum ya haka. Fa innahu la yadri la'alla shaytan yanzihu fi yadihi. Domin abin da ya sa manzo Allah hikimar shi ne, baka sani ba lokacin da kake nuna mutum da wuka ko da makami ɗin nan, shedan ya zo ya ma dan soka mishi kai, shikenan sai ga ka soka mutum ba da son ka. Shedan ya riya ma ka soka mishi. Ko dan harba ka gani ko za ta tashi, sai ga ka harba mutum ba da son ka ba. Saboda haka haramun ne ka nuna mutum da makami. Duk kuma wanda ya haka shikenan sai ya faɗa cikin tarkon shedan, ya faɗa wuta har abada. To sai shari'a ta nuna cewa duk wanda ya nuna ɗan uwansa da makami, ka nuna mutum da makami haka, ko da da baƙin ƙarfe ne, to wannan Allah ya tsine mashi. Idan ne duk wanda ya nuna ɗan uwansa da wuƙa ya ce zai yanka shi, to ya zama masa tsinanne ne, Allah ya tsine masa. Saboda haka babu kyau nuna mutum da makami, bare ma ta kai ga kisan kai. Wannan kishi-kishi da ake yi ba su sanin irin waɗannan hukunci.
Shi ne abu na huɗu wanda yake idan mutum yana aikata shi, Allah zai sanya shi a wutar jahannama kuma zai dawoma a cikin wutar jahannama. Abu na biyar wanda yake dawamar da mutum a cikin wutar jahannama, al-qadhaf, qadhaful muhsanat al-mu'minat al-ghafilat. Yima ƙazafi, kun san ƙazafi ko? Ka ɗora wa mutum laifin da bai sani, bai san wannan laifin ba, ka ɗora masa laifin da bai sani ba, har a mai hukunci a kan wannan laifin. Ko kuma ka zubar ma mutum da mutunci, ka gan shi da wanci. Ina fata an gane, shi ma laifi ne babba ba ƙarami ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a lokacin hajjin bankwana, lokacin da ake da ya hajjinsa wanda yake shine hajjinsa na ƙarshe, manzo Allah ya ja kunnen mu akan wasu abubuwa. Yace a hajjin alwada, ya ce inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna amwalakum, lalle ku sani, lalle dukiyoyinku, dukiyar da kuke da shi, wa a'radakum, da mutuncinku, mutuncin da naku da kuke gani, kowa yana da mutunci, wa dima'akum, da dukiyoyinku. Allah, manzo Allah ya ce haramun alaikum, haram ne ɗayan ku ya ci dukiyar ɗaya, haram ne ɗayan ku ya ci mutuncin ɗayan ku, haram ne ɗayan ku ya taɓa dukiyar wani ɗan uwansa. Kun ga abubuwa guda uku ko? Ya ce haramun alaikum, haram ne a gare ku. Cin dukiya, cima mutum mutuncinsa, ka sa mutum mutuncinsa ya zube a idon duniya. Yanzu misali, duba social media ɗin nan, irin rubuce-rubucen da ake yi na cin mutunci. Wani zai zauna ya yi rubutu ya ɓata wani kawai don shi kawai ya samu miyarsa ta ja daga ɗan abin da zai samu. Ka je ka yi rubutu a social media ka ɓata mutum. Ku gane ko? Sannan haka zubar wa mutum jininsa shi ma haramun ne. Saboda haka haramun ne, manzo Allah ya haramta shi a ranar da ya yi mene huɗubarsa na hajjatul wada. Ya ce a wannan gari naku mai albarka, a nan aka haramta shi. A wannan rana taku mai albarka, ranar Arfa, a nan manzo Allah ya wannan magana ya haramta shi. To haramun ne dukiyar wani ka ci dukiyarsa haramun. Haramun ne ka ci mutuncin ɗan uwanka. Haramun ne ka ci dukiyar ɗan uwanka. Wa adda liman yaf'aluhu ashaddu anwa'i al'azab. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya tattali wata azaba mai raɗaɗi mai nauyi ga duk wanda yake cin mutuncin ɗan uwansa musulmi. Wanda yake shi bai da sana'a sai ya shiga rediyo ya zagi wane, ya zagi wane, ya ci mutuncin wane, ya ci mutuncin wancan, don a biya shi da ɗan kuɗi kaɗan. A gurguje sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce innal ladhina yarmuna al-muhsanat al-ghafilat al-mu'minat lu'inu fid dunya wal akhirah wa lahum adhabun azim. Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu yaf'alun, bima kanu ya'malun. Fassarar ayan nan zai yi ba, akwai bayani kamar yadda muka sani cewa muna yin ƙoƙari saboda mai ya yi tsada, muna yin ƙoƙari mu sanya sola a wannan masallaci mai albarka. To tafiya ta yi tafiya, hawa saura kaɗan mu hau, amma ga shi nan kamar za mu gangaro. Ina fata an gane abin da nake. Hawan an je tudun ƙarshe da za a hau, to amma abu ya yi tsaye, mun kasa hayewa.
Yanzu a haka mun ce muku dama an sai kwanan da za mu siya ko na miliyan guda 20, miliyan nawa? Miliyan 2 da wani abu. Mun sai kwanan to jiya mun zo mun ɗora kwanan ɗin, yanzu haka yana nan kan kwano. To babu batira. Batira muke so guda 10. Muna son batira wanda za mu sa guda 10. Idan muka samu batira, to alhamdulillahi mun hau hawan saura gangarowa ne. Gangarawa ba zai yi wahala ba, sai dai mu tawo a hankali a hankali mu tawo. Saboda haka kowa ya buɗe aljihunsa a taimaka fi sabilillahi, kowa ya yi iyakacin abin da zai iya. Kada ka ce a su Alhaji wani, su Alhaji wani suna nan. A'a, kai ma abin da Allah ya hore maka taro sisi, kowa kada a bashi a baya. Wajen shiga aljanna baka cewa su Alhaji wani su shige kafin kai ka zo. Haka ne ko? Sabiqu ila maghfiratin ne min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard. Rige rige ake yi. To da kar ka bar Alhaji wani shi yayi kaza yayi kaza kuma yana yin kaza, kai kuma ba ka yi. Kai iyakan ibada kawai kake. Ina fata an gane. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu